Masu ruwa da tsaki a ɓangaren makamashi sun nuna damuwa kan yiwuwar kasuwar man fetur ta Najeriya mai darajar sama da naira tiriliyan 14 a shekara ta koma ƙarƙashin ikon matatar Aliko Dangote. Masu ruwa da tsakin da suka haɗa da masana harkar makamashi, tattalin arziki da kuma 'yan kasuwa sun bayyana damuwarsu ne bayan dakatar da shigowa da man fetur daga ƙasashen waje da gwamnatin tarayya ta yi, lamarin da suka ce na iya sauya tsarin kasuwar man fetur a ƙasar. Jaridar Punch ta ruwaito cewa hukumar da ke kula da ɓangaren man fetur ta NMDPRA ta tabbatar da cewa ta dakatar da bayar da lasisin shigowa da man fetur domin baiwa matatun cikin gida damar samar da man da za a iya amfani da shi. Bayanan da hukumar ta fitar sun nuna cewa matatar Dangote ta samar da kusan kashi 92 cikin 100 na man fetur da ake amfani da shi a kullum a Najeriya a watan Fabrairu, bayan da aka dakatar da shigowa da man daga ƙasashen waje. Ƙididdigar da ke cikin takardar bayanan watan Fabrairun shekarar 2026 da NMDPRA ta fitar ta nuna cewa matatun mai na cikin gida suna samar da lita miliyan 36.5 na fetur a kullum a watan Fabrairu, yayin da shigowa da man fetur daga waje ya ragu zuwa lita miliyan 3 kacal a rana. Jimillar man fetur da ake amfani da shi a kullum a watan Fabrairu ya kai lita miliyan 39.5, inda kusan kashi 92 cikin 100 na adadin ke fitowa daga matatun cikin gida. Sai dai a halin yanzu matatar Dangote ce kaɗai ke samar da fetur a Najeriya, yayin da wasu ƙananan matatun mai ke samar da dizal kawai. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.